Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa taba'a atharam ila yawmiddin, wa ba'd. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kar ku manta cewa watan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya saba yana qiyamul laili. Abin da ke so in ce muku, abin da ake ce ma qiyamul laili ita ce sallar dare, sallar da manzon Allah ke tashi yayi ta cikin dare, wadda yake a lokacin nan komai ya wuce, shagaltuwa ta duniya ta ainihin watan ta wuce, yanzu al'umma bacci suke yi, sai mai neman rabo sai ya tashi sai ya gaya ma Ubangiji bukatunsa. Babu shakka manzon Allah an gaya mai da yawa cewa Alƙur'ani yake ba labari akan abin da manzon Allah ya saba yana yi. Ya ce, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Kaga Alƙur'ani ke cewa ya kai wanda ke lulluɓa da ainihin bargo ko kuma da mayafi, tashi ka laye dare, sai ɗan kaɗan daga cikin daren zaka bari. Har yau Allah ta'ala ya ambaci wasu bayin Allah masu ƙiyamun laili kuma ya yabe su gaya, inda yake cewa wallazina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama. A ma'ana watan a wannan aya tana ba labarin cewa watan Allah ta'ala ya ambaci masu ƙiyamun laili da kuma irin sakamakon da yake yi musu tanaji mai tarin yawa. Wani wurin kuma Allah ya ƙara cewa tatajafa junubuhum an madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duk da haka wa'annan ayoyi suna bayani ne akan cewa bayin Allah suna yin ƙiyamun laili ba sai wata Ramadan ba. Amma manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa afdalu bis salati ba'da al-farida salatul laili. A hadisin Muslim manzon Allah ke cewa babu wata sallah mai tsari, mai lada, mai tarin yawa wadda ake samun albarka a kai sama da sallar da Allah ta'ala ya farlanta ta ainihin watan farilla kamar azahar, magariba, isha'i da sauransu. Babu wata sallah da manzon Allah ya ambata mai tarin albarka sama da ainihin sallar da ake cikin dare. Saboda haka ya'yan uwa, idan mutum ta yi cikin dare ina sallah, ba ta aka yi baya yi ba, amma idan Ramadan ya kama to wannan wani abu daga baya ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa yakan ware Ramadan, yakan ware Ramadan ya yi ayyuka masu yawa, ya tashi ya aiki, ya yi wannan, ya yi wannan, ma'ana ya himmatu da ainihin watan kaiwa zuwa ga hadafinsa na ainihin samun cin nasara. Manzo sallallahu alaihi wasallama a kiyamar Ramadan, watan ita sallar dare ta Ramadan sababi ce ta ainihin yafiya. Sallar dare ta Ramadan sababi ce tana kawo mutum ɗan adam ya samu gafara. Watan sallar dare ta ɗan adam tana ba sa abin da wata sallar ba ta bashi. Shi yasa manzon Allah yake cewa man qama ramadanan imanan wa ihtisaban wa lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Duk wanda ya tsayuwar dare don Allah, wanda ya tsayuwar dare don Allah, yayi saboda ainihin abin da aka samu cewa Allah ta'ala ya tanaji na wannan sallah, kuma yayi yana mai neman sakamakon da Allah yake badawa, to babu shakka ɗan adam zai samu Allah ya gafarta masa zunubansa gabaki ɗaya. Idan zaka samu wa'innan abubuwan, to ai abin da ake nema ya samu. Idan kuwa aka ce mutum ya ka samun yayi abin da ake buƙata, babu shakka ya lalace. Bayan haka yan uwa, daga cikin abin da aka sani a wannan tsangaya akwai qiyamul laili. Qiyamul laili ita ake ce masallar dare ga baki ɗayanta. A cikinta akwai tahajjud. Tahajjud ana ce mata ne sallar da mutum yake bacci, in ya farka sai ya yi ta, ita ake ce mata tahajjud, wadda Bukhari ya yi mata babi musamman. Sannan banda wannan akwai sallar da ake yi cikin dare amma farkon dare, ita ake ce mata tarawihi. Ita wannan sallah yan uwa, ita ko ana yin ta ne ma'ana akan tsawaita kira'a a ciki. Sannan idan ya yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a biyu, sai jama'a zauna, sai kuma su ƙara raka'a ɗaya, su yi biyu, sai huɗu kenan, sai a zauna.
To sai a huta ɗan tsawon lokaci. Wannan ke sanya ake ce mata sallar tarawihi. Yan uwa, idan ka lura haka za ga raka'a huɗu yake yi, ya ƙara huɗu, sai ga an samu raka'an nan takwas. Amma in ka lura sai ga cewa watan raka'a takwas ɗin nan sai ya yi ta kusan ainihin watan sai ya share awa 2 ko 3 yana yi. Bayin Allah, Ramadan ya ƙunshi wa'innan salloli guda uku. A kansu nake so mu yi bayani a cewa ɗan adam kada ya bari sallar ta wuce shi. In ko ya bari ta wuce shi, ya yi asara mai tarin yawa, kuma zai gama ya fito daga cikin tsangayen nan bai samu abin da yake buƙata ba. Allah ya sanya mu dace, Allah ya ɗora mu cikin bayin Allah wanda za su samu sakamako kyakkyawa. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.